Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Salati Mom ta yi ta ce, "Nibras, ni kake faɗa wa wannan maganar? Kana da hankali a jikinka kuwa?" Tsabar ya nuna mata shi mahaukaci ne, sai ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya sake rufewa da ƙarfi ta hanyar bugawa da ƙafarsa. Abu fa ya wuce tunanin Mom, ta rasa ta inda za ta fara juye wa Nibras kwandon masifarta. Har jikinta ya fara tsuma don ita ba ta son raini ko kaɗan, shi ya sa tun farko Nibras ya sha wuya a hannunta a kan rashin kunya, kuma ita a ganinta rashin kunyarsa ne yau suka motsa, shi ya sa ranta ya yi matuƙar ɓaci da furucinsa. Hannun Mimi ta kama ranta a ɓace suka bar ɗakin, kai tsaye ɗakinta suka wuce, ta zaunar da ita a kan katifarta, ita ma ta zauna. Ta tsare ta da ido ta ce, "Ke, faɗa min gaskiya, ban son shirme da ƙarya. Me ya haɗa ku da shi har ya mare ki?" Kuka Mimi ta sake fashewa da shi, cikin kukan ta zayyane wa Mom abin da ya faru, ta ɗora da cewa, "Wallahi Mom, yayana ba shi da lafiya ne, ku kai shi asibiti. Na san ko wani ne ya min tsawa ba zai bar shi ba, balle a ce shi da kanshi Mom. Har da mari, wallahi ban yarda ya Nibras yana cikin hankalin shi ba Mom." Kukanta ta tsananta yayin da Mom ta fara magana cike da jin haushin Mimi. "Za ki rufe min baki ko sai na ƙara miki marin? Daman tun can Nibras ba kunya ce da shi ba, rashin kunyar shi ne suka motsa kuma zan yi maganin shi. Har yanzu ina Latifa, har yanzu ina Latifata da ya sani. Bari oga ya tashi, ba zan yarda da wannan rashin kunyar ba. Har da zagin iyaye, shi mahaukaci ne? Hauka tana ƙarewa ana shirya sabon turu. Yana girma maimakon ya ƙara hankali sai ya koma baya. Zan yi maganin rashin kunyarsa, da ni yake zance." Ita kam Mima ta tsorata sosai da ganin yadda Mom take masifa, domin ba ta taɓa ganin ta tana masifar haka ba. Amma har cikin zuciyarta ba ta son a kai ƙarar mijinta gurin oga. Tana tsoron hukuncin da zai yanke masa, kar ya ce zai dake shi kamar yadda ya taɓa furtawa a hanyar Kanya. Ba za ta taɓa jurewa tana gani a taɓa mata lafiyar yayanta ba. Tashi Mom ta yi ta bar ɗakin, ranta idan ya yi miliyan duk sun ɓaci saboda furucin da Nibras ya mata. Ga shi kuma ya zagi marainiyar Allah har da mari don zalunci. Alwashi ta ci sai ta rama wa Mimi duk tozarcin da ya mata ba makawa. Ɗakin oga ta je ta tashe shi ta haɗa masa ruwan wanka, shi kanshi ya lura ran Mom a ɓace yake saboda ‘'yar raha da wasan da take masa duk babu. Fuskar nan kamar za ta yi kuka, amma da ya tambaye ta sai ta ce ya je ya wanka kawai, idan ya shirya sai su yi maganar. Hankalin oga dai bai kwanta ba, shi ya sa ya gaggawar shiryawa ya zaunar da ita a bakin gadon shi yana tambayar ta dalilin ɓacin ranta. Sai a lokacin Mom ta samu damar yin kuka, domin da baƙin ciki ne ya tokare mata zuciya. Saurara mata ya ta taɓa kukan sannan ya dakatar da ita. Cikin lallashi ya sake maimaita mata tambayar shi. Cikin jimami da takaici ta kwashe komai ta sanar da shi. Wayyo Allah, ran oga ya matuƙar ɓaci da abin da Nibras ya yi. Amma ya dake bai nuna wa Mom ɓacin ran shi ba, don yana son ya ji ta bakin Nibras ɗin tukunna. Kar ya yanke hukunci da iya abin da Khadija ta faɗa, akwai rashin adalci a cikin hakan. Lallashin Mom ne ya ce ta bari su haɗu a gurin break, zai tambayi Nibras ɗin ainihin abin da ya faru. Daga nan sai ya yanke masa hukuncin da ya dace. Haka kuwa aka yi, tsabar rashin kunyar da Nibras yake ji da ita yau fitowa ya zuwa gurin break ɗin. Yana wani kumbure-kumbure da hura hanci har da ƙwambo. Ko kallon iyayen shi bai yi ba balle su sa ran zai gaishe su, tunda ya nemi guri ya zauna yake jijjiga ƙafa. Bai kuma yarda sun haɗa ido da wani cikin iyayen nasa ba balle wata Mimi. Haɗa ido Mom da Oga suka yi cike da al'ajabi, ita kam Mom har cikin ranta bata kawo komai ba. Ita a ganinta tsabar rashin kunya ce yake shirin tsula musu. Shi ko Oga bai samu matsaya guda ɗaya akan canjin ɗan nasu ba. Amma lallai yanayin Nibras ya daki zuciyarsa. Ayya, iyaye ku daina ɗaukar irin wannan zafin. A matsayinki ta uwa ya kamata ki dinga lura sosai da lamuran ɗanki ko ‘yarki. Mu daina bin dokokin zuciya da zafin rai domin sharrin jinni da sihiri suna da yawa.
Ba a ganewa ta sauƙi, kuma idan muka ce za mu dinga bin abin a fahimtar mu ne, to wallahi mu shirya yin nadama sosai. Ba ta wasa ba, domin tilas sai mun yi nadama. Na tabbata ba don zafin rai irin na iyayen Nibras ba, da bin dokin zuciya, da matsalar ɗansu ba ta yi nisa ba. Memu da take zaune a gefen Mom, tsira masa ido tai tana al'ajabin wannan abu. Ba don wannan sauyi ba da yanzun tana manne a jikin yayanta, don shi ba ruwansa da kunyar su Mom. Sai dai ita da take nisanta kanta da shi a gabansu yanzun. Sosai ya mata kyau shigar da ya yi, ƙananun kayan sun sake haska shi. Gashin kanshi sai sheƙi yake, haka sajen shi. Ji tai kamar ta je ta rungume shi don tsabar son shi da ta ji yana taso mata. Yana jan zuciyarta, amma ba halin yin hakan. Domin ba ta san sakamakonta ba idan ta aikata hakan a gare shi. Ƙwalla ce ta ji ta tarar mata a ido har tana shirin gangarowa, hannunta ta sa ta share su. Ba tare da ta bar kowa ya lura da hakan ba. Janyo plate ya zuba soyayyen dankalin. Sannan ya haɗa tea ya gyara zama zai fara ci don iya abin da ya ga damar ci kenan. Cikin ɓacin rai Mom ta harzuƙo ta ce, kai Nibras, wa ka mayar ɗan iskanka a nan gurin? Ko cikinmu akwai sa'anka ne iye? Ka nuna min sa'anka, ni ce ko oga? Ka ɗauki yatsanka ka nuna duk wanda ka so cikinmu, ka ce ga sa'ana a nan idan. Da sauri oga ya dakatar da ita don ya san halin matar shi, idan ta ɗago wannan masifar nata yau kowa sai ya yi kuka da kanshi. Duk da kafin abu ya ɓata mata rai da matuƙar wahala. Kwantar da hankalinki Latifa. Ko hauka ya yi cikinmu bai isa ya nuna wani ya ce shi ne sa'an shi ba. Ba dai rashin kunya ba ce? To ki bar shi ya yi, wallahi ina daidai da shi. A zafafe ya dawo da kallon shi kan Nibras da yake ta harare-harare ya ce, Nibras, me ya haɗa ka da Khadija har ka mare ta? Sake haɗe fuska Nibras ya yana ci gaba da harare-hararensu, ba shi da niyyar amsa wa oga tambayarsa. Ran soja fa ya ɓaci, don haka ya buga wa Nibras wata firgitacciyar tsawa. Sai da Mimu ta ɗimauce ta rungume Mom, jikinta ya saki ɓari. Kai Nibras, ba da kai nake magana ba, za ka ban amsa ko sai ranka ya ɓaci? Zazzaro ido Nibras yana kallon oga ya ce, ni fa gaskiya ba na son tsawa. Haka kawai za a saka ni gaba da tambayoyi, haba. Wane irin abu ne wannan ban sani ba. Ku tambaye ta mana, ni an dame ni fa. Cike da mamaki oga ya ce, what? Ka san me kake cewa kuwa? Ni kake faɗa waɗannan maganganun banzan? To wallahi idan ka sake na maimaita tambayar da na maka, sai na maka dukan da sai an kai ka asibiti. Kafin a kai Khadija asibiti, ina da tabbacin kai za ka fara zuwa asibitin. Shashasha kawai. Cike da rashin kunya Nibras ya ce, ni ko kashe ni za a yi idan ban ga damar magana ba, ba zan yi ba, sai dai a kashe ni wallahi. Yana gama faɗin hakan ya ja dogon tsaki ya tashi ya tsaya yana wani boƙare hannu. Duk da ya zuba su duka cikin aljihu. Kasa daurewa Mima ta taso ta rungume Nibras tsam a jikinta tana kuka, ta ɗago da kanta tana kallon fuskarsa. Tana faɗin, ya Nibras, don Allah ka dawo cikin hankalinka. Mom ne fa da oga suke maka magana, ya Nibras, iyaye fa. Iyayenka ne su, please don Allah ya Nibras ka dawo cikin hankalinka. Na ji na yarda na maka laifi, ka yi haƙuri kar laifina ya shafi kowa. Don Allah please ya Nibras, please. Jikinsa ne ya so ya yi sanyi, musamman da ya ga hawaye na bin fuskar Little ɗin tashi. Wani irin ciwo mai zafi ya ji can cikin zuciyarshi, hakan ya sa ya tsaya yana kallon cikin idonta. Amma ba shi da ikon magana sai yadda aljanin ya yi da shi. Ganin yana kallon ta ta ɗauka abin na hankali ne, sai ta juyo tana kallon su Mom tana hawaye ta ce, Mom, Baffa na, ku yi haƙuri don Allah, ba halin yayana ba ne hakan. Na san wani laifin na masa da ya janyo hakan, ku yi haƙuri zan roƙi gafararsa da kaina. Kar ku hukunta shi da abin da ya yi cikin ɓacin rai, don Allah Mom, ina roƙa masa afuwarku. Ba zai sake ba, laifina ne. Tana rufe baki ta ji Nibras ya fusge ta daga jikinsa, saura ƙiris ta faɗi. Allah ya kiyaye. Nuna ta ya fara yi da yatsa yana zaro mata ido ya ce, ke wallahi idan kika kuskura kika sake haɗa wannan ƙazamin jikin naki da nawa sai na ɓalla ki. Munafuka kawai. Uban wa ya ce miki na yi laifi balle ki ba da haƙuri? Ki yi hankali da ni wallahi. Allurar sojoji ce ta tashi, tebur ɗin abincin da yake gaban oga ya ture. Abubuwan kai suka watse a ƙasa, a fusace ya cafko Nibras da ke tsaye bai ko Ba ko tsoro a fuskar shi, tsabar sheɗana irin na aljanin da yake jikin shi. Mari zafafa lafiyayyu ya ta kife shi da su kafin wani lokaci Nibras har ya fara haɓo. Amma ko gezo bai yi ba balle a sa ran zai gudu. Hakan kuwa ba ƙaramin sake ƙona ran oga da mom ya yi ba, a rufe shi da mahaukacin duka. Ta ko'ina dukan shi yake yana harbin shi da ƙafa, amma ko a jikin mom. Domin yau Nibras ya ɓata mata rai. Irin ɓacin ran da tunda ta haife shi bata taɓa ji game da shi ba. Da gudu Mimu ta je tare da ta tare dukan da oga ya kai masa. Ai ko naushin ya ci nasarar saukar mata a ƙirji, sai da ta hantsila gefe ta faɗi a jikin kujerar falon. Duk da ran oga yana ɓace, amma hankalin shi ya matuƙar tashi da ya ga dukan da ya sauka a kan Mimi. A kiɗime ya kanta ya ɗago ta ya ɗaura kanta a kan cinyarsa ganin tana shirin fita a hayyacinta. Kiran sunanta ya fara cikin tashin hankali wanda ya kiɗima mom. Ta yi gaggawar tasowa daga inda take a kiɗime, ita ma ta shiga kiran sunanta. Ganin yadda take jan numfashi a wahalce, cikin wahala ta fara magana kamar ana fusgar numfashinta da ƙarfi. Maganar take fitowa a wahalce, "Mom, ki hana oga dukan ya Nibras, kar ya masa illa, ba halin shi ba ne. Ba halin yayana ba ne. Hakan me yasa ba za ku fahimce ni ba?" Tana gama faɗin hakan ta sume wa oga a hannu, salati suka rafka, sannan mom ta ruga da gudu ta ɗauko ruwa a firij. Gora guda mom ta juye mata tsabar kiɗimewa, oga kuma yana ci gaba da salati. Abin tausayi da jimamin shi ne lokacin da Nibras ya lura Mimu ta suma, sai da ya ji kamar zuciyar shi za ta faso ƙirjin shi, amma wani abu mai ƙarfin gaske ya dabaibaye masa zuciya ya hana shi tuna abin da ya dace ya tuna. Sai dai ciwon da yake ji a zuciyar shi, idanuwan shi sun ba da gudunmawa sosai gurin sassauta masa ɗacin da yake ji ta hanyar zubar da hawaye. Sosai hawaye yake ta ambaliya a fuskar shi, amma ya kasa tashi ya je gurinta, balle ya nuna mata tausayawarsa. Dogon numfashi ta ja sannan ta farfaɗo da maganar da ta sume, hawaye ɗaya na bin ɗaya take ƙara roƙonsu da cewar kar su taɓa mata yaya, su ƙyale shi, amma daga jin yadda take magana, zafin dukar har yanzu yana ƙirjinta. To Khadija, ki yi shiru haka. Ba mai sake taɓa miki yaya, yanzu ina ne yake miki ciwo? Bata amsa tambayar ba, ta fara dube-dube har idanunta suka sauka akan Nibras. Ƙura masa ido tai tana ci gaba da hawaye domin zafin dukan da aka masa take ji har cikin zuciyarta. Shi ma ita ya ƙura wa ido, sai dai bai daɗe yana kallon ta ba, ya ji wani irin tsanarta ya kama masa zuciya. Dogon tsaki ya ja, ya wurga mata sheɗaniyar harara, ya tashi da ƙyar ya ja ƙafarsa. Ya yi ɗaki saboda ba ƙaramin duka oga ya masa ba. Rigar jikinsa duk ta ɓaci da jinin haɓo. Yunƙurowa ta za ta tashi ta bi bayan shi, da sauri oga ya dakatar da ita yana cewa, ki rabu da shi Khadija, ki yi fama da kanki. Kar ki je ya raunata ki. Baffa, jini ne fa yake fita daga hancinsa. Ku bar ni na je na kula da shi, na san ba shi da lafiya ne. Ko me zai min ba zan damu ba, na tabbatar ba a hayyacinsa yake ba. Domin ya fi kowa ƙaunata da kulawa da ni. Ba za ki je gurin shi ba Khadija. Latifa, ki kama ta mu tafi asibiti a duba mata ƙirjinta. Oga yana gama faɗin haka ya wuce ɗakin shi ɗauko key. Dawo da kallonta ta yi kan mom. Murya a raunace ta ce, "Mom, yayana, mu tafi tare a duba lafiyar shi. Ku fahimce ni, wallahi mom ya Nibras ba shi da lafiya. Don Allah mom ku tausaya masa, kar ku bari ciwo ya illata shi." Tana kaiwa nan ta fashe da marayan kuka ta faɗa jikin mom ta ƙanƙame ta. Tsananin tausayinta ne ya kama mom yadda ta nuna ta fi damuwa da Nibras a kan tata lalurar. Duk da tozarcin da Nibras ɗin ya mata, bata damu da cewar zai iya raunata ta ba. Burinta ta je ta kula da shi har take ƙoƙarin ɓoye laifin shi. Cikin tausayawa mom ta ce, "Khadija, ki yi haƙuri, kar ki ɗauka ba ma son yayanki ne. Muna ƙaunar ku duka, sai dai ba zai yiwu mu zuba masa ido yadda kike so ba. Ranar da ba ma duniya ba za ki ji daɗin zama da shi ba. Ko hukuncin da kika ga oga ya yanke masa, taurin kai da rashin kunyarsa ya ja masa. Ko me kika masa, ai a matsayin shi na mai hankali bai dace ya yanke irin wannan hukuncin ba. Tunda baki taɓa masa laifi ba, sannan idan ke kin masa laifi me mu kuma fa? Me muka masa da zai mana rashin kunya a matsayin mu na iyayensa? Iye, ki daina damun kanki, ki tashi kamar yadda oga ya ce mu tafi asibiti. A duba miki ƙirjinki kin ji? Idan mun dawo sai ki je ki kula da shi ko?"
Bata sake magana ba, ta fara ƙoƙarin tashi tsaye. Da sauri Mom ta taimaka mata ta miƙe. Hawaye yana bin fuskarta tare da shishsheƙar kuka. Har ɗakin ta Mom ta kai ta, ta ɗauko mata hijab ta saka mata, sannan ta dawo da ita falo ta zaunar da ita. Daidai fitowar oga daga cikin gidan, har ya sauya kayan jikin shi. "Bari na ɗauko hijab mu tafi," Mom ta faɗa tana kallon oga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.